إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu sauraro da kuma masu kallon mu, muna yi muku fatan alkhairi a cikin wannan tasha ta Wisal ta Hausa, inda muke gabatar da waɗannan darasa wannan suka ƙunshi manufofi da kuma hikimomin shari'ar addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun faro bayani akan ginshiƙai guda biyar waɗanda addinin Musulunci ya zo don ya kiyaye su. Waɗannan ginshiƙai guda biyar su ne kiyaye addini, kiyaye ran ɗan adam, sannan kuma kiyaye tsatson ɗan adam, sai kuma kiyaye hankali, sai kuma kiyaye dukiya. A darasin da ya wuce mun samu dama ta yin bayani akan kiyaye addini da kuma kiyaye ran ɗan adam da kuma kiyaye a tsatso na ɗan adam. A wannan zama namu, insha Allahu ta'ala, za mu yi bayani akan yadda addinin Musulunci ya yi ƙoƙari wajen kiyaye a hankalin ɗan adam da kuma kiyaye dukiyar ɗan adam. Addinin Musulunci bai bar komai ba, domin hatta yadda mutum zai shiga ban ɗaki, Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa sun yi bayani akan haka. A wannan darasi za mu fara da magana akan kiyaye hankali. Hankali yana da matuƙar muhimmanci, wanda gaba ɗaya mas'uliyar ɗan adam ta tattana da alaƙa ne da hankali. Mana duk mutumin da ba shi da hankali, sai ka ga ba wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa. Yanzu mahaukaci ko kuma wanda yake fama da ciwon farfaɗiya, a daidai lokacin da yake cikin wannan halin an riga an ɗauke masa alƙalami. Kuma shi ne babban abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bambanta tsakanin ɗan adam da kuma ragowar dabbobi da shi. Duk lokacin da hankalin mutum ya gushi, to babu bambanci tsakaninsa da kuma tsakanin dabba. Zai iya kasance ma ya fi ta muni. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa addinin Musulunci ya bawa hankali, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa hankali mahimmanci mai girma, wanda za ka ga a gurare da yawa idan Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi ayoyi ko kuma ya faɗi wasu abubuwa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce la'allakum taqilun, inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yaqilun. Wannan akwai ayoyi ga waɗanda suke da hankali, ko ya ce li'ulil albab, duka yana nufin masu hankali. A wani wajen ya ce li'ulil nuha. Wannan yana nuna mana mahimmancin hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta abubuwa daban-daban waɗanda za su kiyaye hankalin ɗan adam. Daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shine at-tadabbur. Tadabbur, ma'ana tadabburin ayoyin Alƙur'ani. Duk lokacin da mutum yake yin tadabburin ayoyin Alƙur'ani, wannan zai taimaka wajen ƙarfafa hankalinsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Tabbas a cikin halittar sama da ƙasa da kuma sassaɓawar dare da rana, ma'ana dare ya zo rana ta zo, sannan bayan rana yini ya ƙare dare ya ƙara zuwa, tabbas akwai ayoyi ga masu hankali. Kaga duk lokacin da mutum yake tsayawa yake kallon sama, yana tunanin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ta da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci wasu abubuwa, wannan zai taimaka masa wajen me? Wannan zai taimaka masa sosai wajen ƙara ƙarfin hankalinsa. Sannan duk lokacin da yake tunani akan wasu ayoyi na Alƙur'ani, ayoyin da suka danganci lahira da sauransu, wannan zai taimaka wa mutum wajen ya zama cewa ya ƙara ƙarfafa hankalinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da tadabburin Ƙur'ani, inda yake cewa afala ya tadabbaruna alƙur'an am ala qulubin aqfaluha. Abu na biyu daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bi wajen kiyaye hankali shine Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta duk wani abu wanda zai yi wa hankali tasiri. Duk wani abu wanda zai yi wa hankali tasiri. Kaga Allah ya haramta shan giya. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta shan giya da duk wani abu da yake maye.
Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta shan giya kuma ya bayyana irin abin da yake tattare da shan giya na ƙiyayya da gaba da take haifarwa da sauransu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya haramta shan giya da duk wani abu da yake mai maye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Duk wani abu da yake sanya maye to giya ne, duk kuma wata giya to haramci. Daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wajen tabbatar da hankali da kuma kiyaye shi shine Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da neman ilimi. Duk lokacin da mutum yake neman ilimi, hankalinsa zai ƙara ƙarfi. Duk lokacin da mutum ya fi ka ilimi, za a ga zai fi ka saurin hango abu cikin sauƙi. Duk lokacin da mutum ya fi ka ilimi, zai fi ka gano abu cikin sauƙi. Saboda me? Saboda shi ilimi yunammil aql, ma'ana yana ƙarfafa shi, yana ƙara masa ƙarfi, yana iya sanya shi ya zama yana iya gano abubuwa cikin sauƙi. Gwargwadon iliminka, gwargwadon yadda za ka ga ka samu gwargwadon yadda za ka ga ka samu ƙarfin hankali. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki hatta a cikin Alƙur'ani ma ya haɗa shaidarsa ne da ta masu hankali da ta masu ilimi. Saboda me? Saboda ilimi shine yake ƙarfafa wa mutum hankalinsa ya gano abubuwa yadda ya kamata. Wannan wasu daga cikin hanyoyi kenan waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya bi wajen kiyaye wannan ginshiƙi mai girma, wato hankali. Abu na biyu a cikin wannan darasi, wanda kuma shine na biyar a cikin manya-manyan ginshiƙai waɗanda addinin Musulunci ya zo domin ya kare su, shine dukiya. Babu shakka kowa ya san cewa dukiya larura ce a rayuwa, domin duk lokacin da baka da dukiya, hatta rayuwar ma ba za ka ji daɗinta ba. Kuma kai hatta wasu daga cikin manya-manyan abubuwan na addinin Musulunci ma ba za ka samu damar da za ka iya gabatar da su ba. Yanzu idan Allah Maɗaukakin sarki bai baka kuɗi ba, har ka mutu ba za ka taɓa yin rukuni na uku daga cikin rukunan addinin Musulunci ba, wato zakka. Kamar yadda ba za ka taɓa samun damar da za ka iya yin rukuni na biyar daga cikin rukunan addinin Musulunci ba, wato hajji. Kaga wannan yake nuna mana cewa lallai dukiya tana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda ake samun lada da su, kuma tana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda rayuwa take tsayawa da su. Kuma mutum idan ya fika dukiya zai iya ɗara ka da wasu abubuwa. Babban misali a nan shine hadisin da wasu sahabbai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka ce a gashi akwai wasu sahabbai masu kuɗi wannan duk abubuwan da suke yi na alkhairi su ma suna yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu wasu kuma suna yi, sannan su kuma gasu suna da wata dama, shine na amfani da dukiyarsu wajen ciyar da ita su samu lada. Wannan su fuqara, ma'ana fuqara'us sahaba, talaka daga cikin sahabbai, ba su da wannan dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa waɗannan fuqara ɗin wasu abubuwa. Daga baya su ma masu kuɗin suka ji labari, suka kuma ci gaba da yin irin wannan abin da talaka suke yi. Talaka nan suka sake dawowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka sake dawowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ba shi labari. Annabi ya ce wannan wata falala Allah ce da yake ba wanda ya so. Kaga wannan yake nuna mana cewa kenan lallai dukiya da kuma kuɗi suna da amfani idan dai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mutum ya yi amfani da su a gurin da ya dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a yin fara hasada sai ga mutum biyu. Daga ciki ya ce akwai wanda Allah ya bashi kuɗi kuma Allah ya sanya shi yana ciyar da kuɗin a gurin da ya dace. Don haka dukiya tana da tsananin muhimmanci, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa ɗan adam son dukiya. Allah yana cewa wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai tsanani. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kira dukiya da alkhairi, yana cewa wa innahu li hubbil khairi la shadid. Imam Sa'adi yake cewa ai kathirul hubbi lil mal, ma'ana ɗan adam yana da tsananin son dukiya. Hakanan idan muka duba wasu daga cikin abubuwan da shari'a take wajabtawa na kaffara, kamar misalin wanda ya rantsuwa, kaga akan yi amfani da dukiya wajen yi, sannan kuma mutum ya samu ya zama cewa ya wadatu daga mutane. Wannan shi ma ba zai taɓa yiwuwa ba sai idan Allah ya ba wa mutum wani ɓangare na dukiya. Kaga wannan yake nuna mana cewa lallai dukiya abu ne mai mahimmancin gaske.
Wannan ya sa addinin Musulunci ya kiyaye dukiya ta hanyoyi daban-daban. Addinin Musulunci ya kiyaye dukiya ta hanyoyi daban-daban domin mutane su samu dama wajen amfani da ita wajen abin da zai amfane su a duniya da kuma abin da zai iya amfana su a ranar lahira. Yana daga cikin hanyoyin na farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da cewa idan ka ci bashin mutum to a rubuta. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idan kuka ci bashin juna zuwa wani ajali to ku rubuta. Me yasa aka ce a rubuta? Saboda a kiyaye haƙoƙin mutane. Saboda idan aka bar shi ba a rubuta ba, wannan zai taimaka wajen haƙoƙin mutane su tozarta. Wajen haƙoƙin mutane su tozarta. Abu na biyu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa duk mutumin da ya saci wannan dukiya a yanke masa me? Duk mutumin da ya saci wannan dukiya a yanke masa hannu. Kaga wannan ita ma hanya ce ta kiyaye dukiya. Saboda yanzu idan mutum ya san cewa duk lokacin da ya taɓa kayan wani za a yanke masa hannu, to wannan zai sa ya ƙyale waɗannan kayan. Kaga ta hanyar wannan sai ya zama an samu wata hanya wacce dukiyar za ta zama cewa an kiyaye ta. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani, was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Allah yana cewa da ɓarawo da ɓarauniya to a yanke musu hannaye. Amma yanke hannun ana yi ne a mazhabar da muke aiki da ita duk lokacin da mutum ya zama cewa ya saci abin da ya kai 1/4 na dinari. Abu na uku daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye dukiya shine Allah Maɗaukakin Sarki ya hana wulaƙanta dukiya da tozarta ta. Duk wata hanya da mutum zai wulaƙantar da dukiyarsa ko ya almubazzaranci da ita, Allah ya hana. Allah yana cewa innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Su almubazzarai waɗanda suke almubazzaranci da dukiya 'yan uwan shaidanu ne. Sannan Allah ya yabi muminai waɗanda suke ciyarwa tsaka-tsaki. Allah yana cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Su ne waɗanda duk lokacin da suka ciyar lam yusrifu, ba sa tozartar da dukiyarsu, ba sa ɓanna, wa lam yaqturu kuma ba sa ƙauro, wa kana baina dhalika qawama. Sun kasance suna ciyar da dukiyarsu ne tsaka-tsaki. Suna ciyar da dukiyarsu ne tsaka-tsaki. Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mutum idan ya zo ciyar da dukiyarsa kai ya ciyar gaba ɗaya. Yana cewa Allah a cikin suratul Isra, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast. Kada ka ɗauki dukiyarka gaba ɗaya ka ba da ita. Idan kai haka fataq'uda maluman mahsura. Idan ka zama marowaci sai ka zama maluman, sai a dinga zargin ka. Idan kuma ka ɗauki dukiyarka gaba ɗaya ka ba wa mutane sai ka zama mahsuran, sai mutane su gudu su bakka duk lokacin da kuɗinka suka ƙare. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan, ko kuma wa yakrahu lakum qila wa qala wa kathrata su'al wa ida'atul mal. Allah yana so muku abubuwa guda uku, shine tauhidi da riƙo da igiyar Allah da kuma rashin shirka. Kuma yana ƙin abubuwa guda uku, su ne ƙila wa ƙala da kathrat da ƙila wa ƙala ma'ana cece ku ce, da kathratu su'al ma'ana yawan tambaya, da kuma ida'atul mal shine tozarta dukiya. Tozarta dukiya ya ƙunshi abubuwa da yawa. Na farko, ko dai mutum ya ƙi kiyaye shi ta yadda zai wulaƙanta, ko kuma mutum ya ajiye shi ta inda ɓarayi za su iya sacewa. Wannan shi ma haramun ne. Kamar yanzu a Najeriya, ka bar motarka a buɗe da mukulli a jiki, kaga za a iya zuwa a sace. Ko ka ajiye kayanka a waje, kaga wani zai iya zuwa ya sace. Ko kuma ya kasance kana da dabba amma ka daina bata abinci. Kaga idan kana da dabba baka bata abinci, kaga tozarta dukiya ne. Domin me? Domin za ta iya mutuwa. Ko kuma ya kasance kana da shuka amma baka ba wa shukan nan ruwa. Ka yi noma amma kana da halin da zaka sa taki, ka noma dawa ko kuma ka noma masara, kana da damar da zaka sa taki amma sai ka ƙi sawa har ta zo ta lalace, turawa su dira a kanta. Wannan duk yana daga cikin wulaƙanta dukiya.
Imam Sa'adi, Allah ya masa rahama, yana cewa za a ƙara fahimtar mahimmancin kula da dukiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa hatta fatar mushe ita ma a jeme ta saboda a yi amfani da ita, saboda a yi amfani da ita. Yana daga cikin hanyoyin da addinin Musulunci ya bi wajen kiyaye dukiya shine addinin Musulunci ya shar'anta yin shahada, ma'ana ya shar'anta yin shaida kamar a kotu kenan, warrahan da kuma jingina, wal kafala wal zaman. Sannan addinin Musulunci ya halatta yin lamuni. Wannan lamunin duka an halatta shi ne domin me? Domin kiyaye dukiya. Na farko, idan muka ɗau shahada, kamar yanzu misali idan wani ya ci kuɗin wani kuma aka yi abin a gabanka, to ya wajaba a gare ka idan mutumin nan ya nemi shaida ka je ka ba da shaida akan wannan abin da ka gani saboda a kiyaye dukiyarsa. Allah yana cewa wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Allah ya hana ɓoye shahada. Me yasa ya hana ɓoye shahada? Saboda a wannan ya taimaka wajen a fitarwa da mutane haƙƙinsu. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da rahan, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Abin da ake kira arrahan shine kamar yanzu misali mutum ne ba shi da kuɗi, to zai iya ɗaukar wata kadarar sai je ya kai wa wani ya ce ga wannan kadarar tasa, idan ya samu kuɗi to zai dawo da ita ya anshi wannan kadarar tasa. Wannan shi ma wannan kadarar tasa da ya bayar a matsayin bashin da ya ansa duk yana daga cikin hanyoyin kare dukiya. Saboda idan ya anshi bashin haka kawai ba tare da ya ajiye wani abu ba, idan mara gaskiya ne zai iya cinyewa, amma kaga sai Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da jingina. Yana daga cikin hakan shine alkafala, mana lamuni. Lamuni shine wani ya zo ya yi maka lamuni, ka ci bashin wani, akwai wani mutum mai mutunci ko wani abu makamancin haka, sai ya lamuni cewa shi ya lamunta idan misali ka gudu ko wani abu makamancin haka, to shi zai biya wannan. Waɗannan abubuwan gaba ɗayansu Allah ya shar'anta su ne domin me? Domin ya kiyaye dukiyoyin 'yan adam. Abu na gaba daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye dukiyoyin 'yan adam shine alhajaru ala safih, ma'ana mutumin da yake wawa ko mahaukaci, aka ce a yi masa katanga daga amfani da dukiyarsa. Mutumin da yake wawa ko kuma mutumin da yake ƙarami ko mara lafiya, to ana yi masa katanga daga amfani da dukiyarsa. Me yasa? Saboda idan wawa ne kaga ba zai san yadda zai iya tasarrufi da dukiyar ba. Idan yaro ne shi ma ba shi da hankali, zai iya yin almubazzaranci da dukiyar tasa. Don haka shi ma wannan an yi shi ne domin kiyaye dukiyar 'yan adam. Sannan daga cikin hanyoyin dai again da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye dukiyar mutane shine idan mutum ya kasance ya zama muflis. Ma'anan muflis shine mutum ne ya ciwo bashin mutane da yawa kuma ba zai iya biyan su ba, amma yana da 'yan wasu kaya waɗanda za su iya biyar wani ɓangare na abin da ya ciwo na basussuka, to za a iya hana shi amfani da dukiyarsa. Su waɗannan mutanen za a iya ba su abin da suka samu. Kaga shi ma wannan duka yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bi wajen kiyaye dukiya. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bi wajen kiyaye dukiya shine a addinin Musulunci an yi umarni da cewa idan ka ga tsuntuwa to kana iya tsinta, in dai banda abubuwan da addinin Musulunci ya togace kamar irin tsuntuwar raƙumi ko wani abu makamancin haka. Menene dalilin da yasa aka ce a tsinci tsuntuwa? Domin me? Domin a kiyaye dukiya. Saboda wani lokacin idan ka ga wani abun an yadda shi, idan baka ɗauka ba, wannan zai taimaka wajen abin ya zama me? Ya zama ya tozarta. Idan abin ya zama cewa ya tozarta, wannan sai ya sa ya zama cewa ya lallace ko kuma wani abu wanda zai lallata shi ya zo ya same shi. Don haka lallai a hanyar tsuntuwa tana daga cikin hanyoyin da addinin Musulunci ya bi wajen kiyaye dukiyar 'yan adam da kuma kiyaye ta daga lallacewa.
Yana daga cikin hanyoyin da addinin Musulunci ya bi wajen kiyaye dukiyar 'yan adam shine al'amru bil ishad. Malamai suna ganin cewa mustahabbi ne idan ka yi ciniki ko wani abu ka kira wani ya zama shaida, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa ashidu idza tabaya'tum. Idan kuka yi cinikayya a junanku to lallai ku sanya shaida. Idan kuka yi cinikayya a junanku to lallai ku sanya shaida. Saboda me? Saboda ko da an samu saɓani, ko da an samu rikici a tsakani, to wannan shaidun za su iya taimakawa wajen a warware wasu matsaloli waɗanda suke tattare da wannan rikicin da ya shiga tsakani. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye dukiya da shi shine aljihadu fi sabilillah, ma'ana yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah, wanda za ka ga yaƙin ɗaukaka kalmar Allah, yaƙin ɗaukaka kalmar Allah yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye dukiya, domin musulmai yana daga cikin hanyoyin da suke samun ganimomi, kuma wannan ganimomin suna taimakawa wajen ɗaukaka daular musulunci da kuma bawa mutane waɗanda suka yi wannan yaƙin a ba su wani abu wanda zai taimaka musu wajen tafiyar da rayuwarsu. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye dukiya shine hanya babba, ita ce halatta ciniki da Allah ya yi. Idan da a ce Allah Maɗaukakin Sarki bai halatta ciniki ba, to da mutane sun shiga cikin wahala. Kaga halatta ciniki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi yana daga cikin hanyoyin da Allah ya kiyaye dukiya. Saboda me? Saboda yanzu misali, Malam Audu ya iya saƙa amma kuma bai iya noma ba. To kaga zai iya ɗauka abin da ya saƙa ya je ya siyar da shi ya sawo wannan abin da yake buƙata wanda za a ci a gida. Wane ya iya gyaran kwamfuta amma kuma me? Amma kuma bai iya gyaran wuta ba. Kaga zai iya yin gyaran kwamfuta idan abin da ya samu ya kirawo wanda zai iya a gyara masa wuta idan ta lalace a gidansa. Don haka dai wannan yana nuna mana cewa lallai tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye wannan dukiyar ta hanyoyi da dama. Don haka cinikayya tsakanin mutane tana daga cikin manya-manyan hanyoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye a wannan dukiya da kuma hanyoyin da za a iya samunta ta hanya mai inganci. Sannan daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, ya yi umarni da su wajen kiyaye wannan dukiya shine Allah Maɗaukakin Sarki ya hana cin riba, ya haramta cin riba. Ita riba tana kwashe albarkar dukiya. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah Maɗaukakin Sarki yana kwashe albarkar riba wa yurbi sadaqat, kuma yana sanya albarka a cikin sadaka. Duk lokacin da riba ta yi yawa a cikin al'umma, to wannan zai jawo ya zama cewa waɗanda suke masu kuɗi su ne za su kankane hanyoyin kuɗi kawai. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya haramta riba, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mata wani zunubi mai girma, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fito na fito da dukkan wanda ya ci gaba da cin riba. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah. Idan ba ku bar cin riba ba, to ku yi izini ko kuma ku yi shirin yin yaƙi da Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka wannan zai nuna mana cewa lallai addinin Musulunci bai bar komai ba. Kuma a waɗannan darussa guda biyu da muka yi, lallai za mu fahimci mahimmancin waɗannan abubuwa guda biyar. Za mu fahimci kuma tabbas gaba ɗaya addinin Musulunci ya zo ne domin ya kare waɗannan abubuwan guda biyar. Kamar yadda muka faɗa a halakar baya, Imam Shatibi yana cewa falaula dinu la'udimal jaza'ul murtaja. Idan ba addini to da za a rasa sakamakon lahira. Walau udiman nafsu la'udima man yatadayyan. Idan da a ce za a rasa rai, to da sai a rasa ma wanda zai yi addinin. Walau udiman naslu lam yakun fil adati baqa'un. Idan da a ce za a rasa tsatsan ɗan adam, to galiban ba za a ci gaba da samun nau'in ɗan adam ba.
Walau udimal aqlu lartafa'a tadayyun. Idan da a ce za a ɗauke hankali ya zama ba masu hankali, to shi ma addinin dole a ɗauke shi, tunda mutane za su zama kamar dabbobi, kuma dabbobi ba za su iya yin sallah su hankalci abubuwan da Allah ya umarni da su ba. Walau udimal malu lam yabqa aishun, walau udimal malu lam yabqa aishun. Idan da a ce za a rasa dukiya, to da sai ya zama cewa ba wata rayuwa da za ta iya tafiya, saboda duk kullum mutum yana buƙatar ya ci, yana buƙatar ya sa sutura. Idan bai samu waɗannan abubuwan ba, ba yadda za a yi ya iya yin rayuwa. Wannan zai nuna mana mahimmancin addinin Musulunci da kuma yadda yake ƙoƙari wajen kare al'amuran 'yan adam. Sannan kuma wannan yana nuna mana cewa lallai waɗanda suke da'awar cewa addinin Musulunci addini ne wanda kawai ya damu da abauta wa Allah shi kaɗai da kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai, kuskure ne. Wannan yana nuna mana cewa addinin Musulunci ya kula da rayuwar ɗan adam, domin za mu ga irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa suka ba wa dukiyar ɗan adam muhimmancin gaske, suka kuma kare ta daga dukkan wani abu da zai same ta. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya waɗannan abubuwan da muka karanta su yi mana amfani a rayuwarmu, kuma su sanya abin da zai ƙara mana darajar addinin Musulunci a cikin zukatanmu. Dama yana daga cikin fa'idojin karanta waɗannan darsa na manufofin shari'a da kuma hikimominta shine sanin darajar addinin Musulunci da kuma natsuwa lokacin da mutum yake aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da su. Sai a wasu zamammakin na gaba, in Allah ya so ya yadda, za mu haɗu da masu sauraronmu da masu kallonmu a cikin bayanin wasu daga cikin hikimomi da kuma manufofi na shari'ar Musulunci akan wasu muhimman hukunce-hukunce da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta ko ya wajabta. Kafin lokacin, ina cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن الدين عند الله الإسلام.